Barakatuh. Yau 18 ga wata na Jumadal Akhira 1445 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga wata mai sunan gunki Januwari, wanda wannan karatun da Malam Sanusi yayi ba wani lokaci da ya kamata musulmai su saurari iri ne kamar yanzu. In kana biyar social media za ka gano mu masu kiran la ilaha illallah tsakani da Allah ba mu san la ilaha illallah ba, iyaka muna da awani. Za ka fahimci cewa wanga karatu a yanzu da za a ce mu mai da hankalinmu kuma mu ce tsakani da Allah muka addinin musulunci, to wallahi babu lokacin da ya kamata a ce musulmi ya saurari irin wannan karatu kamar wannan lokaci. Saboda jama'a ba wai irin yadda muka fahimci a cewa ne ya haddace Sahih Bukhari, ya yi Muslim da Tirmidhi da Nasa'i ba, dan baka san Allah ba ka karanta waɗannan littafan akwai matsala sosan gaske. Yanzu Allah tabaraka ta'ala kamar adana iskan ma ana karatu, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku waɗanda sun kai imani da Allah, mallan ya fassara mana ya ayyuhal ladina saddaqullaha wa rasulahu, waɗanda sun ka gazganta Allah sun ha gazganta manzon Allah, sai ya ce mi la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum. Ka ji wata magana, Allah ce kar ku riƙe maƙiyana maƙiyanku a matsayin mi, sai ce auliya a matsayin masoya. Mutum da aka jin ya ce shi ai wani aboki ne na akwai soyayya tsakaninsu da su da shi, shi yasa ya kai mai happy new year, shi yasa ya kai mai abubuwan da duk Allah yake faɗa da su sababiyar soyayya. Kamar yadda malam ya faɗa cikin karatu ya ce wani sababiyar aiki ne, don ɗaya kuna aiki da ma'aikata guda da shi, bari ka yi ƙoƙari ka girmama wannan addinin nashi. Abin ma abin ciwo sai ga wani ma ya sai shanu. Naga 'yan siyasa mu akwai ɗan siyasa da ni dai ga tarihi na har yayi gwamna ya ƙare jihar Zamfara, ban taɓa jan an ce ya raba shanu sai na ga Kirsimetin ga ai lambobi da sunaye ne ya raba ma kiristoci. Ba na ce su kiristoci sun ka sai abin su addini na wanda sun ka yarda da shi, matsala daban ce. Amma kai da kace baka yarda da addini na baka sai wani abin yanka ayi bukin Allah ya haihuwa jama'a, ko kuma ayi bukin akwai wata shekara wadda Allah bai san da ita ba. Allah ce la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, sai Allah ce mitulquna ilaihim bil mawadda, har kuna ƙoƙarin bayyanar da soyayya ku tsakani duniya ma ta sani. Wani ma fitowa ga Facebook ya ce shi ga yayi duk abin da aka yi, haka wasu suke yi fa. Allah ce kar ku manta hawa qad kafaru bima ja'akum bihi, sun kafirce da abin da an ka zo muku da shi na addini. Annabin da kace annabi Muhammadu annabin kana, sun ce ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, ƙarya ce. Amma kai ba wani annabi da ka taɓa musu, ka yarda da annabin Allah annabi Musa, ka yarda da annabin Allah annabi Isa, ka yarda da annabin Allah annabi Muhammadu. Shi bai yarda da annabi Musa ba, bai yarda da annabi Muhammadu ba, kuma kace bari ka taya shi murna akan da wanda yake akan ta. Wanda wayannan abubuwa muna ɗaukar su da sauƙi, wallahi magabata wasu ɗauke su da sauƙi ba. In kana so ka karanta littafin Ahkamu Ahli Dhimma na Ibn al-Qayyim al-Jawzi, na Ibn al-Qayyim, kaga irin maganganun da ya kawo na hadari, na hadari ga irin waɗannan kalmomin. Kuma ijma'in malamai magabata sun ce haramun na wannan, magabata waɗanda sun san Allah, waɗanda suka san manzon Allah. Allah kai magana wa ya ce tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum bihi, alhalin sun yi mi, sun kafurce ma abin da an ka zo muku da shi min alhaqi na gaskiya. Sannan ga bannar da suka yi, yukhrijuna rasula wa iyyakum, suna korar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowa. Allah ce yukhrijuna rasula, yanzu ga aikin da annan suna yi ba su ma bari ba, koyar manzon Allah suke yi. Inji Allah tabaraka ta'ala wa iyyakum, hadda ku din ba su raga muku ba. Don mi sun hakori manzon Allah? Don mi sun ka hana muku gidajen ku? An tuminu billahi rabbikum, don dai kun ce Allah ne abin bauta. Ko yanzu a rayuwar mu ku dubi abin da Falastinawa sun kawo abuwan mutanen Isra'ila annan sun wa mutanen Falastinawa sama ga mutum 26,000 da wani abu an ka faɗa sun mutu a cikin wata guda, mutum 20,000 da wani abu. Ku dibi adadin mutanen da annan ana kashi a Najeriya. Ina ƙara maimaitawa, ku dibi ko rikicin gada ake ciki na bandit da an ka ce an yi ranar 25 ga wannan wata na Disamba, ran 24 afwan, Jos. Ku duba arna ne sun kai shiga burtu, sun ka kashe musulmi, kuma sun kuwa musulmi wani mi ake ce mishi, wani kau dabara, wai a ɗauke hankalinmu da nan zuwa can, sai an ka ce ‘yan ta'adda sun kai hari sun kashe ɗaruru mutum 100 da wani abu, sun ƙone gidaddaji, sun yi kaza, sun yi kaza. Har ƙungiyoyinsu na Kiristiyaniti suna hito suna haɗin dole a kamo waɗanda suka abin nan su hukunci.
Ashe suna sun kabe rugga rugga ta Fulani, suna kuna gidajen Fulani, in bahillaci ya hito a kashe shi, wanda bai samu tsayawa ba ya kama daji ya wucewarsa. Naga Datti As-Salafi ya yi rubutu, naga ɗaya daga cikin malaman mu Ashika Musa Yusuf Asad suna, Allah ya ƙara masa rahama, yana magana cewa mutum 300 ba a san inda sun kai ba, suna cikin dokar daji yanzu ba a san inda suke ba, an ƙone musu gidaje, an sace musu shanu, wasu su an kashe musu ubanni, kuma daga sunan bukemi Kirsimeti. Kuma a Najeriya an kai wannan. Kuma a wannan wata da muke ciki da ya ƙare jiya, Allah ya ce an tuminu billahi rabbikum, don ɗai kun ce Allah ne abin bauta, to wadan me ba za ka riƙe la ilaha illallah ɗin haka huta ba? Shi yasa Allah ce in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga amardati, in dai da gaske ne hito wanda kun kai ni za ku yi ma jihadi, addini na ya zamo kuna neman yarda ta, to me yasa tusiruna ilaihim bil mawadda, kuke ɓoye soyayya ku tsakanin ku da ku da suwa? Allah ce wa ana a'lamu bima akhfaytum, Allah ya ce na san abin da kun ka ɓoye cikin zukatanku, wa ma a'lantum, na san abin da kun ka ɓoye a cikin kun ka bayyana ga hili kowa ya gani. Soyayya da kuka yi da arna ku musulmai jahilai, Allah ce mun gani. Ba wani uzuri da za ka yi ma Allah a ranar tashin kiyama ka ce ma Allah baka san abu kaza haramun ba ne, baka san abu kaza halal ba ne. Kowa walil insanu ala nafsihi basira, kowa ya tabbatar da wallahi ya nemi sanin wannan karatu da aka yi. Yanzu karatun ga da malam yayi, da wanda ke biya ta shafi, da wanda ke ji sauti na kai mai, ba wai wani abu zai ya kallaci kar ayoyin da malam ya karanto, dukkanin ayoyin alqur'ani ne ji ya karanto, bai ma karanto hadisi ba. Ko dan qur'aniyun kake, kai imani da alqur'ani, iyakar ta kenan. In ma ahli sunna kake, kai imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka hada da hadisan manzon Allah da ayoyin qur'ani da malam ya amfani da su. Wallahi ka zabura ka ka san da mi ake soyayya da mi ake kiyayya. Dama musulunci akwai alwala'u wal bara'u. Wannan ayat tana cikin ayoyin da ke magana ayat alwala'u wal bara'u. Allah ya ce kar ka yadda kai wal'anci ga wanda ba musulmi ba. Dole na musulmai ku riƙe addinin ku, mu riƙe naku, lakum dinukum waliya din. Mu ba su su yi New Year ɗinsu, mu ba su su yi Christmas ɗinsu, in sun haƙare sai mu dawo mu koma ƴan ƙasa guda. Amma maganar wai yana talla addini ne ka taya shi murna, ka sani wallahi magabata sun yi magana mafi haɗari. Ya zo ne in kace mai wa'annan maganganun da malami magana, ai sai ya ce ma ai aiki na. To aikin ka sai mi? Sai mi aikin ka? Yayi nashi aiki, kai naka aiki. Shikenan. Akwai inda office an kace sai na biyayya ga wani addini. Ofisoshinmu na Najeriya gaba ɗaya babu musulunci a ciki. Ni zan tsayawa in kare musulunci na, shi kuma tsaya kare Christianity ɗi ne. Ina fatar mun fahimci wannan. Wannan shine ƙa'ida. Hasali ma an kun lura ma magana da suka yi mata Christianity ƙarya ɗaya ce. Saboda mu a ofisoshinmu manya ba su addinin Christianity, ba su addinin musulunci. Duk wani babban Kirista a Najeriya suna nami in ya samu sa'a ya saci dukiyar ƙananan Kiristoci. Duk wani babban musulmi a Najeriya in ya samu sa'a ya saci dukiyar wa? Ƙananan musulmai da ba su yi ƙarfi ne ba. Don haka wannan maganar Christianity da musulmi zai amfani da Alƙur'ani, Kirista ya amfani da littafi ne da ya ce ya imani da shi na Bible, to da waɗansu abubuwa Najeriya suna faruwa ne? Amsa ba za su faru ba. Don hakan ga kowa ya tabbatar da ya koyi addini ne. Sannan wanga karatu da kuke gani na tauhidi wajibi na dole ko ka taho ka koya ko in ka mutu Allah ya sa ka wuta. Amma da ɗayan biyu sai an yi guda. Ko ka koya ko ka to ka yi mi. Sannan in ka ce ka za ka yi soyayya da kafiri, Allah ya ce man yaf'alhu wa man yaf'al yaf'alhu minkum kai faqad dalla sawa as-sabil. Duk wanda ya aikata soyayya da kafirci, da kafiri afwan, wallahi ya bace hanya. Allah tabaraka ta'ala ya ce hanya madaidaiciya, sawa as-sabil, hanyar daidai. Kuma su kafirai ga al'ada su Allah ya ce in yathqafukum ko yakunu lakum a'da, in sun kama ku inji Allah tabaraka ta'ala za su bayyana kiyayya su gare ku. Shi arna in ya ci nasara akan ka wallahi bai raga ma. Sannan wa yasutu ilaikum aydiyahum wa alsinatihim wa alsinatahum, su buɗe hannayensu, ma'ana su buge ku, su ba ku kashi, su zage ku zagi bisu, duk abin haɗi sai sun yi muku, su ce ku talakawa ne marasa zaman lafiya. Ku diba abin da kiristocin Najeriya kai mana yanzu. Kana gani kirikiri sai wani ya to ce a'a duk Hausa Fulani kuma Fulani gaba ɗaya ƴan ta'adda ne, jikokin Shehu Dan Fodiyo. Kadiba wai a Najeriya yanzu Kirista yayi ƙarfi, musamman ma Kiristan Arewa, ya dibi Shehu Dan Fodiyo ya ce mai ɗan ta'adda. Wallahi jama'a ku ne jawa musuluncin nan kaskanci. Ku ɗin musulmai wallahi ku ne jama'a zagi malaman ku na addini. A Najeriya a Kiristan Arewa ya taho a jihohin ku yana ɓacin Fulani. So da yawa shugaban kiristocin Najeriya wanda a Sokoto, wanda da uwa te da uba ne da kaka ne babu wanda ya gadi ko da ta guda ta kuyya A Sokoto, amma sai ka ji ya ɓaci Fulani. Kuma ya faɗi da harshen da muka ji na Hausa, ya ɓaci Fulani. Don mi? Saboda kowa ya ƙirƙi addinin nashi. Kowa ya ƙirƙi addini ne. To yana da matuƙar muhimmanci ku sani, wallahi mu zabura mu koyi ilimin tauhidi. Kowa ya samu wannan littafin la ilaha illallah na wanda yake ɗauke da ma'anaha da shurutuha da nawaqiduha da fada'iluha, don ya san la ilaha illallah, ya san mi an ma'anarta, ya san kuma menene nawaqid nata, sannan ya san menene kuma fada'il nata. Wajibi na, ba wai magana wai kace musahabi ba, dole ne. Saboda Allah cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ba halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta min. Bautar farko da zakai ma Allah shine ka kaɗaita shi da bauta, da shi aka shiga addinin musulunci, kuma da ita aka yi ta addinin musulunci, da la ilaha illa in kai wasa da ita. Don haka ya zan wajibi ku sani wallahi ku musulmai a Najeriya, ba na ce wai ai kiyayya ba, ina ta mun fahimta. A wanda ya hito ga hili ya kika ka kishi, amma dai a radda Allah yake faɗa irin waɗanga kwanakin da Allah ke faɗa, wai radda aka cewa Allah ya haihu, radda hatta da sammai da ƙasai suna kuka, takadu samawatu yatafattarna minhu watan shaqqul ardu wata kharul jibalu hadda anda aular rahmani walada. Sama ta kusa ta bubbude, ƙasa ta tsatsage, duwatsu na su niƙe don an ce Allah yana da ɗa. Amma inda kai ɗan adam kuma a ce ba za ka wa'azantu ba, dutse ya wa'azantu, ƙasa ta wa'azantu, sama ta wa'azantu, kai da an ka ba alƙur'ani kuma ka ce ba za ka wa'azantu ba, wani irin wauta ne, wani irin hasara ce. Don ɗaya ban ce ma happy new year ba shikenan za mu yi faɗa da kai. In ni yi tawakkaka ce mini new year, ba shikenan ba. Lakum dinukum waliya dini. In mun ka zo lokacin sallah ta azumi yayi, kar ka ce mini mina na, kakka min happy abin da mi suna na Eid, kakka yi mini. In zo sallar layya ta kar ka yi mini. In ka ga dama in ƴan ma nama ka ci, in bai ƴan ma ba kar ka ci, shikenan. Ba wai muna jayayya ba, duk abin da kun ka sani na mu'amala tsakaninmu da waɗanda ba wa ba da waɗanda ba musulmai ba, ga sura ta karantar, ka je ka ɗauko ta karanta ka gani, ta karantar. Don haka akwai buƙatar ka riƙe addini. Riƙe addini yana da matuƙar muhimmanci. Ina ta mun fahimta. Riƙe addini anan ana buƙatar a yi tsauri, in ko ina ana so a sassauta, banda wurin da la ilaha illallah za ta katsewa. Don kana da rauni wurin waɗansu ɗabi'u, in dai aka same ka da la ilaha illallah, to abu na mai matuƙar muhimmanci. Don haka ku sani wannan karatu na yana daga cikin shine mai lamba ta ɗaya. Don mallaman nan san Allah sun ka zama manzon Allah sun ce shine lamba ta ɗaya karatun tauhidi. Amma za ka ga da yawan ɗalibai ba su tahowa inda aka karatun tauhidi. Da yawan ɗalibai za ka ga suna ɗanja da baya. Har ma malamai wasu tsoro suka a ce wani yana karantar da aƙida, har tsoro suke ji. Tsoro ma suka ji a ce wai a'a, ka a ce ɗan tsatsauran addini ne. A'a, to in ba ce ɗan tsatsauran addini ba ga la ilaha illa ɗan me haka so a ce ma? Son haka a ce kana cikin wannan ne da Allah uku ne? Son kaka ka yadda a ce ma Allah yana da mata? Son kaka ka yadda a ce ma Allah yana da ɗa? Ko son kaka a ce ma ni? Wanda wasu ustazai ka yi, ka gane shi wurin bautar gumaka, ka gane shi wurin kaza wurin kaza, an kai magana ce ai social ustazu ne. Wannan ci baya ne, wannan kariya ne ga addinin musulunci. Kuma wallahi ya ku jama'a, kun san Allah shine sa Allah ya jarrabe ku da bala'i, ya ku musulmai. Shi yasa Allah jarrabe ku da bala'i. Shi yasa manzon Allah sallama ya ce ku sani in kun ka lalace to al'ummomin duniya za su yi muku taron dangi. In ji manzon Allah sallama ya ce tatada'a alaikumul umam, al'ummomi za su yi muku taron dangi kama ta da al'akalatu ila asatiha, kamar yadda jama'a suke malmalar tuwo akan tire. Ko san tire da Hausa ko plate? Turanci ne ai. Mu da Hausa Sokoto muna ce mai tire, da wani yare ban sani ba irin Kano haka. Akushi suka ce mai ko? To wannan da kun ka san yan gidan buki misali rana ta yi ba a kawo abinci ba, an kawo shinkafa saman plate, an taru, yadda za su yamuce wannan abincin, haka arna za su wa waɗanda an musulmai a duniya. In ji Thauban. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, amin qillatin nahnu yawma idhin? Manzo Allah halan yawa abba mu da annabi ya ce la bal antum kathirun, kuna da yawa ne, walakin nakum gusa'un ka gusa'us saili, sai dai ku ka gusa'us saili, taron ku ne kamar taron abin nan hakin gebe. Kun san hakin gebe ko? Eh, tunkuba hakin gebe. Kun san hakin gebe? In ruwan sama an kai ruwa, hakin nan da gebe ke zowa da shi. Ku binciki waɗanda ke ƙuna kara ko hakin ko ƙuna kara an ka ɗebo an hakuna a dafa abinci ba su yi, ba su da amfani, ba a gini da su, ba a abinci da su, kowane irin amfani ba su da. In ji manzo Allah ya ce ba su da amfani. Sai manzo Allah ya ce wala yanzu annallahu, Min qulubi aduwikum almahabata minkum, sai Allah ya cire kwarjininku a cikin zukatan maƙiyanku. Babban malami bijimi zai magana, wani ɗaya daga cikin ƙananan malaman da ba su kai matsayi ne ba na addinin da ba nashi ba, sai ya hito ya ce maganar da wane ba gaskiya ba ne. Ko irin mai alfarma sarki musulmi ya yi magana, sai ga wani ya hito wanda ba musulmi ya ce ba gaskiya ba ne, ce ba gaskiya ba ne. Ku karanta littafin Ahkamu Ahli Dhimma. Wannan ke magana, Ibn Qayyim ke cewa a lokacin Sayyidina Umar, arnan duniya na zamanin Sayyidina Umar ba su isa su hito ba su yi ƙone-ƙonen wuta da wani abu mai kama da shi a ranar da ake kira ranar Kirsimeti ba. Ba yi ko alama. Wa'yancan lokutan ba za su iya yi ba, har Yahudu ba su iya yi. Duk wani activity da ya shafi addinin su a wannan lokacin ba za su yi shi ba. Ba wai Umar ba wai yana yakar su ba ne, amma dai magana wai ka hito irin garin Shehu Dan Fodiyo, jama'a, wai abin bakin ciki da takaici, jiya hatta da musulmai haka ganin suna yawo suna kunar wuta garin ga. Musulmai zaka ta ga rawa rawa da junction junction, zaka ga an ƙone tayoyi saboda wasan addini ba. Allah ce to da sababiyar ko saki addinin ya lalace, to Allah zai cire kwarjinin ku a cikin zukatan maƙiyanku. Sannan wala yaqdhifanna Allah fi qulubikum alwahna, sai Allah ya ɗauki kaskanci sai ya sa cikin zukatanku. Kullum sai ka ce a'a, ku dai ka a ce muna ƴan tashin hankali, kai mu ban mu kaza, mu bayin kaza, mu bayin kaza. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wa mal wahan, wani irin kaskanci kuma? Annabi ya ce hubbud dunya wa karahiyatul mauti, sun duniya da tsoron mutuwa. Sai haga liman shi wurin inda ya kaso ya samu kuɗi, Ahlus sunna ɗalibi inda ya kaso ya samu kuɗi a mai liman. Bai iya taya shago, bai iya taya wani wuri ya nemi kuɗi, wai yanzu sun ya kai bisa mambarin ga ya kuɗi. Hubbud duniya. Sannan wa karahiyatul maut da tsoron mutuwa. Bai iya waɗin gaskiya saboda abokan abu bashi allowances. Bai iya waɗin gaskiya kan jami'an tsaro su kira ce mai ɗan tashin hankali, ko da magana gaskiya ta, ko da ga Qur'ani ga hadisi rungume da shi. A don Allah dai irin wannan wa'azi an bayyana ne. Don mi? Saboda ya sani bai iya waɗin gaskiya tsakani da Allah a samu matsala. Annabi ya ce hubbud duniya wa karahiyatul mauti, sun duniyar tsoron mutuwa. Wallahi malam, tsayawa ka ce yanzu ni musulmi nake, dan uwana musulmi ɗaya nake so yan agazai, yanzu ya zama illa. Amma kuma abin ban mamaki da ban tausayi, ku lura musamman ku bincika a federal government, kwata-kwata da agare mu na wuraren ɗauka aiki, za ka ga kiristoci na ƙoƙarin cika tasu kwata, kuma su biyo ga irin kwata-kwata ta irin jihohinmu kuma suna cikewa, amma mutanen mu na gani ba su iya cewa ko ƙala. Cin! A ku duba ba ga ana yaya ba yanzu. Najeriya an ce an yi budget an ƙware arewacin Najeriya, ba haka aka cewa ba, musamman mu 'yan North West. Kun san Najeriya in ka kasa ta, ina ganin kashi 6 na sun kai mata ko nawa? Kashi 6. To North West mun fi kowa yawa. Mu adda jiha bakwai kuma mafi yawa. Amma da za a bayar da kashin abin nan mi sunan shi, mu adda kashi 7 cikin 100 na kuɗaɗen da an kai suwa. Sannan wasu jihohi namu ba su da ko ɗigo guda. An ce jihar Zamfara tana cikin inda ba su da ko ɗigo guda. Komi ba su da. Sai mu ce to ya an kai jihar Zamfara ba su da ko ɗigo guda, ina sanatocinsu suna ina? Sanata uku a gare su aiko? To duk sanatocinsu da su aka fasin ɗin bil ɗin da aka kai majalisa, ko ba da su ake yi ba? To ina suke? Kun san dalili? Sadda za ku jiwa ƙuri'a ba ku dibi waɗanda cancanta kun ka tsaishe su takara ba, sai an ka tsaye da makahi jahilai. Iyaka dai ce an ka ba su kuɗin su na constituency allowances, sai su zo suna rabon 100,000 100 ko aza shi a taimako ba, shi a taimako ba. Don wani sanata ya ɗauki 50,000 50,000 yana baku, wallahi ba shi a taimako ba. Yanzu kare interest shine taimako. Na farko kuna da matsala ta tsaro, ba ku iya noma, ba ku iya komi, ba ku da sanata guda da ka iya miƙewa cikin majalisa ya ce wallahi bai wanga sai mun ga abin da an ka ware ma jihar mu ta Sokoto ka matsalar tsaro. An samu wanda ya Sokoto? Akwai? Babu, babu. Don hakan ga ba mu da masu iya kare interest ɗin mu. Kun ɗauki makahi ƴan majalisa, House of Representatives, su kun ka tura. Wa'yansu ma daga cikin su ma forgery certificate a gare su ko da sun ka tayi. To ya za a su ba ku kariya? Amma yanzu jihohin da ba su ko jihar ƙuri'a ba, yanzu misali an ce jihar Senate President ba ita akwai ban ba ko inda ya baro, an ce suna da kusan kashi 50 da wani abu cikin abin, kuma ba su jiha shugaban ƙasa mai ci ƙuri'a ba. Amma jihar Zamfara ma sun ba shi mi kusan 80% na ƙuri'un da an ka jewa su sun ka jewa ma, saboda suna tunanin shi a adali. Ba haka an ka ce masa da na jiwa ƙuri'a, shi a adali.
Don an gabe ko kamata ku kuka ba, daga cikin adalcin da ya kamata a ce ya yi nashi ƙoƙari, duk da ba mu sani ba shi yayi ba shi ba, Allah ta'ala alam. Azamin shugaban kasa lokaci laihin gaba ɗaya laifi ne, sai dai mu ce to wai ina sanatocin da wakilan Sokoto, ina wakilan Zamfara, ina wakilan Kaduna, ina wakilan Katsina, ina wakilan Kano, ina wakilan Jigawa, ina na jihar Kebbi, ba su bakwai ba? To kuna ina an ka ce waɗannan jihohin guda bakwai mafi yawa a Najeriya an ba su kashi mafi karanci a Najeriya cikin kaso, kuma in banda su shugaban kasa bai iya cin zaɓe, in banda su bai iya cin zaɓe. Don ga akwai abubuwa me ya kawo muku haka nan? Hubbud duniya wa karahiyatul mauti. Da kun dage kun tsayar da 'yan takara na ƙwarai, shikenan sai a zauna lafiya. Amma wala kowane party rubabbu aka ɗaukowa. Ita ma PDP sai shugabannin sun dibi waɗanda hilala cewa waɗanda za su bi ra'ayin sai su ba su tikitin ɗin takara. Ita ma APC sai an dibi wanda ya cancanta ya tambadewa sai su ba shi tikitin ɗin takara. Su za su haɗewa Abuja, kowa iyaka ta sai wasu 'yan majalisu namu kun san abin da ake ciki, wallahi ko majalisa ba su zuwa gaba ɗaya. Gaba ɗaya ku lura ku gani yanzu watan su 8 da shiga majalisa, ko 8 ake, wata 8 ake ciki. To yanzu wata 8 ɗin da sun ka shiga majalisa, a nuna ma a ɗauko ma zaman majalisa ka gani, akwai ɗan majalisa da baka taɓa ganin hoto ne ba cikin majalisa, akwai shi, amma yana jan alert da national albashi ne, da na allowances ne, da in wata yayi a bashi abin nan kwatali abin nan ɗin sai constituency ne. To su zai ta wane ne yana rabin 50,000 a ce kai wane na alheri, wane ya riƙe jama'a, komi bai muku ba, alherin komi bai muku ba, ba shi ya zo yi ba. Dama 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi ba kuɗi an ka ce su yi rabo ba, abin da an ka ce su sa idanu su gani mina na zai amfani al'umma, su kare waɗannan al'ummomi, mi zai cuta waɗannan al'umma, su kare waɗannan al'umma, shi an kasa su. To sai an ka dawo yanzu muna wasa da addini, ga kiristoci yan suna gwada muna ƙarfi. Ku kun kai Najeriya kowa dai ya san yadda an kai siyasa, ko ba musulmi musulmi an kai ba. To yau amma ga shi an waye gari yanzu magana musulmi musulmi akai, an aje matsalar musulmi musulmi gaba ɗaya. Dama ku musulmai dama jahilai kuke ga Najeriya, ba ku iya ba, sai an ka tunkuɗa ku, sai an ka ce to bari a mai da wawaye wawaye, sai su je ƙuri'a sai mu biya buƙatan mu, shikenan sai aka biya buƙata. Yanzu ga halin da muka samu kanmu. Don haka to in dai ƙasa ta rasa gari ku ba ku ta ku riƙe addini, ku dawo ku riƙe la ilaha illallah ɗin ga da mallan ka magana. Don haka ga mallan yanzu kamata duk wata aya an ka cimma a tsaya a buɗe ta, ko da aya biyu za a yi ku a haɗa mutane dalilin ta. Duk karatun da muke yi da abin da magabata na faɗa, wallahi wannan karatun na aƙida shi suka ce shi na ɗaya, shine na ɗaya. Kuma mi addalilin ku, addalilin su yi cewar da sun kai manzon Allah ya ce man kana akhira kalamu abin akhira abin akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda zance ne na ƙarshe ya kasance mina na la ilaha illa zai shiga aljanna. Man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah, duk wanda zance ne na ƙarshe ya zama la ilaha zai shiga aljanna. Don ga illa ilaha illallah ɗinka ta yi kyawu, to duk sauran abubuwa insha Allah ta'ala zaka tsallake. Don haka ina fatar Allah ya azzarta mu da riƙe karatun da za mu yi, kuma Allah ya sanya mana ikhlasi. Amma ina ba da shawara kowa ya sai maka ne littafi, ba magana littafin masallaci ba, ba magana littafin masallaci ba, kowa ya sai maka ne littafi. Don yanzu ana ƙara masallaci gobe in ka zo da mi zaka diba ayat. In wani yayi challenge ɗinka, ni na ce bani happy new year, sai ka ce mai don mi? Saboda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. Allah ce kan mu soyayya da aikin kafirci. To amma in baka da littafin kan mancewa, sai ta tunanin to bare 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 in kira mala ya faɗa mai ayan nan da ya faɗa min jiya. Ya faɗa ma in baka, to in babu na tukwa. To hakan ga jama'a mu mallaki littafi, kowa ya sai nashi. Ina ganin littafin ga ko yanzu da dai Najeriya ta yi zahi bai wuce naira 1000 ba. Ko ya wuce naira 1000? Bai wuce naira 1000 ba. Littafin naira 1000 ba komi na ba. Nawa ka sai ma ɗanka tasbuk ya tafi sakandare? Har ƴan firamare aka sai ma tasbuk yanzu. Har ƴan firamare ana sai musu tasbuk ai. Akwai wani dictionary na ƴan firamare da aka sai su a wajen naira 4,000 aka sai. Kuma da yawa muna ganin mutane sai ma ƴaƴansu shi. To a baka iya sai maka kanka littafin naira 1000 ka fahimci addini. Ya zama wajibi musulmai mu koyi musuluncin mu mu yi aiki da shi. In ba mu yi ba wallahi ba tana nan tana mana babu daɗi. Ana nan ana ta wahalshe mu, a kashe mu, a ba mu kashi, a hana mana kuka. Abin da na faɗi daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Kurakuran da muke akai matsayin mu na bayi na Allah, Allah ya gwada muna su ya ba mu ikon mu gyara. Muna roƙo Allah ya kawo mu ƙasar mu zaman lafiya. Allah ya kawo mu jihar mu zaman lafiya. Shugabannin mu na jihar Sokoto ya Allah kai musu jagoranci na alkhairi. Allah ka shirye da su akan kurakuran da suke akai. Su ma mataki na ƙasa Allah maɗaukin sarki ya shirye da su ya musu sawaba ya aza su akan abin da daidai. Abin da muke gani na tahiya ba daidai ba Allah ya ba su ikon su gyara. Muna roƙon Allah waɗannan ƴan ta'adda da na wahalar da talakawan Najeriya, Allah in suna da rabon shirya Allah ka shirye shi su. Allah in suna da rabon shirya ya Allah ka shirya su.
Waɗanda ba su rabon shari'a da cikin su, ya Allah tabaraka ta'ala ka tarwatsa su. Allah ka haɗa su haɗa tsakanin su. Ya Allah, in baka haɗa su haɗa tsakanin su ba, Allah ka ba jami'an tsaro nasara akan su, su halakar da su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Shi ma mala Allah shi mai.